الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, Masjidu Imam Malik rahimahullah, inda muke karatun littafin Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Idan ba mance ba, muna cikin babi mai magana game da alƙalanci da kuma hukunce-hukuncen shaidu. To kuma yau za mu tashi insha Allah daidai wata gaba inda ma da yake cewa wasulhu ja'izun, a daidai shafi na 134 a bugu irin wannan. Sulhu halal ne. Daga cikin dama da shari'a ta baiwa musulmi akwai ba da dama ta yin sulhu tsakaninsu. Da haka babbar dama ce wajen gyaran zamantakewa tsakanin ɓangarora guda biyu. Da haka ma malamai suke karkasa sulhu zuwa kashi daban-daban. Sun ce akwai as-sulhu baina ta'ifataini al-mutaqatilatayn, wata sulhu tsakanin ɓangarora guda biyu masu yaƙi da juna, wato ƙungiya ta musulmi da kuma ƙungiya ta kafirai, waɗanda tsakaninsu akwai yaƙi. A shikenan ya halatta ko da gwamnatin musulunci ce take kai hari wajen kafirai, idan yaƙi ya tsauri ya halatta a yi sulhu. Mun sha ganin wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana huduna, wato ana ɗan dakatar da buɗe wuta tsawon shekara ko shekara biyu ko watanni, to ana wannan a aje makamai. Kamar da muke gani a yaƙe-yaƙen da ake na duniya yanzu, akan ce a ba da dama don a kai kayan agaji ga masu rauni, musamman mata da ƙananan yara, ko a ba da dama ga masu kiwon lafiya, likitoci, su shiga domin su yi ayyukansu. Duka wannan sulhu ya halatta, musamman idan ita gwamnatin musulunci ta ga cewa yan kai sulhun ai maslaha ta ce, wataƙila za a ba su dama su ƙara kimtsawa idan sulhun ɗan lokaci ne, ko sulhu na musayar fursunoni. Ku gwamnatin musulunci akwai fursunoninku a wajen kafirai da sukan kama, kuma akwai nasu a wajen ku, sai a sulhu a yi musayar fursunoni. Duka wannan ya halatta. Sannan sulhu na gaba, akwai sulhu tsakanin ƙungiyoyi biyu na musulmi. Akan wannan ne aya ta sauka a cikin Suratul Hujurat cewa wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wato idan ƙungiyoyi guda biyu na mumine suke yaƙi da juna, ko ce irin matsala ce ma, shin suna yaƙi ne akan mulki irin wanda taɓa aukuwa zamanin Muawiya bin Abi Talib da kuma Muawiya bin Abi Sufyan da kuma Ali bin Abi Talib, ko akan dai wani sha'ani na duniya shaidan ya shigo ciki. To Allah ta'ala ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Da kaji kalmar sulhu fa, To ba shakka wani ya sauka daga ra'ayinsa. Da kaji sulhu, to wani ya yafi haƙƙinsa. Da kaji an ta sulhunta, to an kware wani. Ko dai kowannensu an kware shi, amma ta wata nahiya. An kware wani wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma ya yi ƙwara. An kware wani wani ɓangare, wani ɓangare kuma ya yi ƙwara. Da haka sulhu ba tun yanzu ba, hanya ce ta samun zaman lafiya tsakanin musulmi. Lalle sulhu yana taka rawar da bindiga ba ta taka ta. Mun sha gani wannan. Fa in bagat ihdahuma, idan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ta yi zalunci, al ukhra, akan ɗaya kenan, bayan an yi sulhun wata ta je ta yi ta'addanci ko kuma wata ta ƙi, faqatilul lati tabghi. Allah ta'ala ya ce to a yaƙi wannan wadda ta yi zaluncin, hatta tafi'a ila amrillah, har sai lokacin da ta dawo zuwa ga umarnin Allah subhanahu wataala. Sai ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adali, in kuma ta dawo to ayi sulhu tsakaninsu da adalci. Allah ta'ala yana son masu adalci. Dan a ƙara tabbatar ma da cewa aka iya samun rashin jituwa tsakanin musulmi yasu yasu, kuma har yanzu ba su fita daga mi kalmar musuluncin ba. Sai Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Abun sani dai kawai mu'minai fa ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum. Kuma duk abin da yake kawo wannan shine adalci. Abin da yake so ana zamantakewa a yi wa kowa adalci. Allah ya sa mu gane. Wannan manyan-manyan kashe-kashe na sulhu kenan. As-sulhu bainal mu'minina wal kuffar, sai kuma as-sulhu bainal mu'minina fi ma bainahum. Sannan akwai kashe-kashe na rassa. Wannan shine na fiqhun da muke magana kai. Akwai as-sulhu alal iqrar kamar yadda za mu gan shi nan. Akwai kuma as-sulhu alal inkar. Amma kafin mu je can, mala ya ce was-sulhu ja'izun. Sulhu ya halatta, illa ma jarra ila haramin, sai dai sulhun da ya jawo ya kai mu wajen haramun. Kamar ya misali, wani ya kashe wani, sai a ce to a yi sulhu. Sulhu na za a yi shine su da sun kashe namu guda, sai mu ci abin a sulhu shine su ba mu dama mu kashe mutum uku cikinsu. Wannan haramun ne. An fahimci wannan ko? Ayyuwa. Ko kuma a yi sulhu akan aikata zina. Za a yi sulhu amma sai an ba da dama an aikata zina ga da wance, kamar yadda an kai da tamu misali. An gane ko? Kila ku an yi ma ku ciki na banza. Da haka abin da kuke so ku yanzu a sulhu a wajen ku, in haba za a jefe shi ba, to ko lalle a ba da dama su mata su a mata ciki. Wannan haramun ne. Da dai sauran hanyoyin da su matsayin misalai ne na sulhu na haramun. Wasulhu wa yajuzu al iqrar, kuma sulhu ya inganta akan iqrari, ya halatta. Kamar yadda muka ambato, wannan shine sulhun da muke nufi a cikin littattafanmu na fiqhu. Wancan sulhun da muka ambata galibi sulhu ne na siyasa tsakanin gwamnatoci daban-daban. To wani irin sulhu ne alal iqrar? Shine tsakaninka da wani akwai mu'amala ta kasuwanci, sai zan kana bin shi bashi, ka kai shi ƙara kotu, sai ya tabbatar cewa eh, lalle na yadda, Allah bai na yadda na bi na bashi naira miliyan 1, amma Allah ya zo ya sulhu. Shi da alal iqrar bai musanta ba. To da ka je magana sulhu kenan, ba kuɗin ba ne fa zai baka. An gane ko? Ko kuma su zai baka amma kuma ba lokaci guda ba. Kenan ya halatta kana bin shi naira miliyan 1, ya ce to zai ba da naira 500,000 kuɗi ƙasa, amma kuma zai baka gonar shi ko gidan shi ko motar shi ko mashin ɗin shi. An fahimci wannan ko?
Ko kuma zai ba da su, amma da Allah yana roƙon alfarma a yi musu kashi 10 duk bayan wata ɗaya kawo naira 500,000. Ko kuma duk ba shi ba, ka yadda ka yi mai hidima ta wannan kuɗin naira miliyan 1. An fahimci wannan ko? Ko kuma mace ce kake bi kuɗin nan, ta ce ta yadda ka aure ta sadakin ta wannan kuɗin. Sulhu ne wannan. Alal iqrar, duka wannan ya halatta. Wal inkar, shi kuma wannan sulhu ne amma akan musu. Ka kai shi ƙara, sai shi gasa shi bai yadda ana bin shi wannan kuɗin ba, naira miliyan 1. Kuma alƙali ya bi hanyoyi daban-daban nan ya tabbatar da wannan da'awa, bai samu ba. Amma dai ya yadda kana bin shi kuɗi, amma da zance a ce sun kai naira miliyan 1 bai yadda ba. Nawa ne? Ce shi dai gaskiya tsakanin 900,000 ko 800,000. To ya halatta alƙali ya shirya sulhu tsakaninka da shi. A neme kai da kace kana bin shi naira miliyan 1 ka sauko ƙasa. Shi kuma shi da ce ana bin shi naira 800,000 ya hau sama. Sai a haɗu naira 850,000 ko 900,000. Kaga a sulhu ma al inkar, sulhu ne da musu. Amma me ake so yanzu? Daidaitawa. Da haka yan uwa musulmi, sulhu yana da muhimmancin gaske. Akan yi sulhu tsakanin mata da miji ayi. Kai alƙali saboda muhimmancin sulhu yakan iya cewa ku je ku sulhunta kanku. Idan mata da miji ne, a je gida a sulhunta. Idan mai sayar da mai sayarwa ne, a je gida a sulhunta. Kuma idan fa aka dawo kuka ce mai alƙali, Allah bai mun gyara, to wannan gyaran da kun kai ya halatta alƙali ya rubuta shi matsayin shi ne yayi hukuncin. An gane ko? Shi ne ma'ana fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Shine suke cewa alhakam bi manzilatil qadi, hakimi wanda ya daidaita tsakanin wani da wani. Idan alƙali sa shi wannan aikin, to idan yayi wannan aikin ya taho cewa alƙali mun daidaita yanzu, wani shine kaza, wani shine kaza, to matsayin alƙali ya hukuncin. Me ma'ana alƙali ya hukuncin? Bai halatta gare ku ku tadda wannan sulhu, bai halatta. Kuma ya alƙali ya ja yana iya hukunta wanda ya tadda shi. Kuna fahimta ko? Da haka sulhu abu ne mai muhimmancin gaske. Ana son sulhu ga kowace irin lalura. Duk da yaƙi ya tsawon yaƙi, ana son a yi sulhu, a sauko a teburin shawara, a sulhunta, a aje makamai. Za a yi ne don mustaqbal gaba. Da in ba a yi ba, ba a san jinin wa zai zuba ba, jinin wa kuma zai kuɓuta ba, musamman idan ya ƙici ƙitan yawa. Allah samu gane. To wannan kenan. Wal amatul garratu tatazawwaju ala annaha hurratun falisayyidiha akhdhuha wa akhdhu qimatil waladi yawm al hukmi lahu. Wannan zamanin bayi, al'ama baiwa ce algarra wadda ta ruɗe wani ya zo neman ta aure, sai ta ce ai ita ɗiya ce. An gane ko? Ba baiwa ba ce. Sai ya aure ta a bisa matsayin ɗiya ce. Amma kuma kun san ba zai yiwu ba ne, ko da ɗiya ce ya aure ta ai sai da mai, sai da waliyi. Kenan kuma wannan dumniyan a dunkule muna gano cewa kenan ta yi auren ba da izinin shugabanta ba. Ai ka gani, daga izinin sayyadiha. To shi wancan wanda ta jawo matsayin waliyinta, ko dai ya zan ya ɗaura mata aure ƙarƙashin izinin shugabanta, ya ce wane aurar da wance, amma wurin aurarwa suna magana ita da mijin nata, sai ta ce ai ita ɗiya ce garra. Ko kuma ya zan ba ƙarƙashin izininsa ba ne ita jawo shi ya ɗaura mata aure. To halan me aka so a cimma cikin wannan ruɗin? Saboda in ya aure ta matsayin ita baiwa ce, ɗanta shi ma bawa ne. Ka gani? Bawa ne.
Ga wancan shugaban ta fa. Amma yanzu in ya aure ta matsayin cewa ita ɗiya ce, kaga yanzu zai ɗauka cewa ita ɗiya ce, kuma ɗan da ya haifa ma ɗa ne, kuma ɗan shi ne. To nan ne za mu gina hukuncin mu a kai. To shine ya ce a falisayyidiha akhdhuha. Idan ta bayyana cewa sai shugaban ya gano, to yanzu shugabanta ya samu ya ƙwace ta. An gane ko? Ya ƙwace ta tunda an yi abin ba tare da sanin shi ba. Ban tana a ce an sai sadaki, bai sani ba. Sannan kuma wa akhdhu qimatul waladi, kuma ya samu ya amshi kimar dan. Ka jefa da an ka ce yawwa kenan ya samu ya amshi baiwar amma ba da ba. Ka gani? Saboda ai shi ɗan yanzu ɗa ne bisa yaƙinin shi mijin. Kenan baiwa kawai zai amsa sai ƙimar ɗan. Tunda inda ba haka ba, ita bai wasa ce kuma ɗan ma bawansa ne. Sai an kashe to yanzu dai tunda ya gano ya ƙwace baiwarsa. In ta istibra'i ce ya ci gaba da amfani da abinsa. Amma ɗa ba da ɗa ba. Tunda ɗa shi uban shi ya gina auren bisa cewa ɗiya ce. Da haka ɗa ne sai dai ya fanshe shi. An gane ko? Shi ne ce yawmul hukum. Wato duka wannan za a yi shi ne, wannan kima ta ɗa za a bayar shi ne ranar da an kai hukunci. Me yasa malaika wannan yana yiwa bayan shekara 5 an ka gano. To kar ka ce wanga ɗan da na gano yanzu a ba da ƙimar shi amma ga shekara 5 da sun ka wuce can baya. Sai dai yanzu yawmul hukum, ranar da an kai mai hukunci.
Can baya kenan zai zama to farashi yana ƙasa.
Farashi yana ƙasa, ka gani? Yanzu kuma ya sama. Ya danganta. Dan a can baya ba lalle ba ne zan farashi haka yake. Ana samun akasi. Ba da zamanin ba ne yanzu. Dan yanzu zamanin mu har farashi sai dai ta hawa kullun hawa yake yi. Amma sai ana samun akasi. Duk da ke can ma galibi din hawan dan kima. Bisa mun ce can saboda can kuɗin sandararru ne, zinari ne. Can baya sandararrun kuɗi ne zinari. Su ɗin ne kuɗin ne, zinarin ne kuɗin. A fahimta? Ba yanzu ba da ya zan sai dai wakilan zinari. Sai zan zinari yanzu dukiya ce, ba saman ba ne. Wallahu alam. Waƙila wasu sun ce ya akhudhuha, zai amshe ta babu zaɓi kenan. An gane ko? Tunda ce ce falisa yadiha akhudhuha. Kenan da can baya kenan kamar zaɓi ne, ko dai anshe ta ko kuma ya barta. Okay, haka ne mun wuce ya kware ku da sai. Wa man istahaqqa amatan, sosai kuwa wanda ya cancanci mallakar baiwa. Wato yadda abin yake, ko dai za an ƙwace maka ita, wanda ya ƙwace maka ita ya aurar da ita. Daga baya sai ka samu ƙarfi da iko sai ta dawo hannunka, shine istihaqqa. Nan shi yake nufi istihqaqul ama. An gane? Wanda ya cancanci dawowa ya mallaki baiwarsa bayan da an ƙwace ta. Amma ko da ya samu wannan dama qad waladat, ta riga ta haihu. An gane? Wai gana mancin wannan da wancan. To ya ce falahu qimatuha. Ai can baya mun ce falisa yidiha akhdhuha, ita baiwar ce kai tsaye zai amsa. Shi kuma wannan an ce falahu qimatuha, ya samu wato a bashi ƙimarta, wa qimatul waladi, da kuma ƙimar ɗan shi ma, saboda wannan yayi kama da wancan ta wata fuska. Shi ma yawmul hukum, ran da an kai hukunci, da yake akwai bambanci tsakanin waccan da ta ruɗi mijinta da kuma wannan da aka ƙwace, ka san kwatata an kai.
Da haka sai ya kawo abin nan hukunci biyu, sai ce wakila wasu ce a ya khudhuha, zaɓi guda gare shi shine ya karɓe ta, sai zan wannan karɓar zai mata yayi kama da waccan baiwar da ta ruɗe mijinta. In kuma mun ce falahu qimatuha, sai za a kuma mace tsakanin wannan da waccan. Kenan falahu qimatuha yani tagayyarat, ta canja ta yadda in ta zo hannunka ba komi da ita. Ko kuma ya zan tunda kwatata an kai a hannunka, yanzu kai kana da kishi na a ce wani ya ƙwace ta ya a wanda ya ta sa i ka gani, sabanin waccan da aure ne, an gane ko aure ne ita wacce an kai. To yanzu ko dai a baka kimata, ko kuma wasu sun ce za ka anshi baiwar amma da kimar da cikin dukkan manganun ittifakan shi da baka amsa ta, sai dai kima ce.
Tunda jininsa ne can.
Eh, tun da jinsa ne can. Wakila ya khudhuha wa qimatul walad, wakila lahu qimatuha faqat. Wasu sun ce a kimar ta ita ɗaya kawai zai amsa, banda ɗan, banda kimar ɗan. Duka dai wannan mana ta yi ne darasi kan bayi kawai da ita karantawa bas. Sai ce illa an yaktara thamana, sai dai in ya zaɓi a bashi kuɗinsa, fa ya akhudhahu, sai ya amshi kuɗin min al-ghasib. Ka gani ya to yanzu daga shi wanda ya ƙwace baiwar nan kenan, ba ga wanda aka sayan ma ita ba, don ana iya ƙwace masa baiwar a sayar da ita ga wani third party. Ka gani?
Allazi ba a haye.
Allazi ko ba'aha, yawa fa ya'khudhahu min al-ghasib alladhi ba'aha, shine ya shi kimar baiwar daga wanda ya ƙwace ta, da ya kwata ba wani sayan ma ita ba, allazi ba'aha sai sayan ma wani ita. Tunda shi ya ƙwace ta daga hannunka, to kaka shari'a da wanda ya saya a hannun wanda ya kwata. A yanzu wannan wanda ya ƙwace wannan baiwar taka shi zai biya ka. An gane ko? Da haka ya ce walau kanat biye da gasibin fa alaihi alhaddu, yana yawa kwata yayi kuma ya riƙe abitai kamar da sarakunan da ake yi. To idan tana hannunsa, to yanzu fa alaihi alhaddu, za a zata masa da haddi, saboda shi wanga bai da shubha ko tisin kwabo. Amma wancan wanda ya seta a hannun wanda ya kwata akwai shubha, yana yawa bai sani ba. Ka gani? Yana yawa bai sani ba. Amma shi ma inda ya sani, wasu na ganin cewa in yana sane, wasu suna tabbatar masa da haddi, wasu kuma sun ce a har waje akwai shubuhar dai. Yana sane kwato akai, amma ai ba shi ya kwato ba. Hali kuma Annabi sallallahu ya ce tudra'ul hudud bi shubuhat, wallahu a'lam. Ya kuma ce wa waladuhu raqiq, kuma ɗansa bawa ne, shi wa shi wani wanda ya kwato ta. Amma shi wancan wanda an ka sayan ma da ita, ɗansa ba bawa ba ne. Kun gani? Tunda sai ya yayi, tunda ko sai ya yayi, ɗan shi ɗan shi ne. Ana ganewa? Amma ku iya gane wani abu guda, da waccan da ta ruɗe mijinta ta haihu, mun ka ce ɗan ɗa ne, da wannan da aka kwata, wancan na uku ya saya, wanda ba shi adda baiwa ba, ba kuma shi ya kwacen ba, shi ma ɗan shi ɗa ne ko? To yanzu tun da yanzu baiwa ta dawo ga shi asalin mai ita, wacce haihuwa da ta yi ba ta sawa ta kasance ta zama ummu walad.
Tana nan da ta dawo bayi.
Canan nan baiwa ta dawo baya. Bi ma'ana ba a cewa yanzu wanga mai ita in yan mutu wai ta zama ɗaya, saboda dukkanin ƴaƴan ba nashi ba ne, kuma an same su ta wata hanyar da ba cikin zaɓinsa ba ne, daga duk tiyari. Ana gane fiqhun ko? Da haka ba ta zama wa ummu walad sakamakon wacce haihuwa da ta yi. Haka ne kamar ta je ta yi zina ta samu ɗa, ba ta zama ummu walad ga wannan. Tana ba kenan tana zama wa ummu walad ne kawai idan ɗan nashi ne. An fahimci wannan?
Ba shi ba, ko da shi ne ya aurar da ita da kan shi, ta samu ɗa ga wani, ba ta zama ummu walad da wannan ɗan. Kenan ummu walad sai gare shi shugabanta. Allah ya samu gane. Shi ne tafi alaihi alhadu wa waladuhu raqiqun ma'aha li rabbiha. E, ɗan da aka samu daga hannun shi wanda ya ƙwace ta, to shi ma zama bawa tare da wannan baiwar ga shi mai gidanta. Ashe waɗancan 'ya'yan ne guda biyu kawai abba bayi bagare, wancan da ta ruɗe shi ta aure shi, da kuma wannan da sayanta ya yi ga hannun wanda ya ƙwace. Wannan kenan. Wa mustahiqqul ardi ba'da an amarat yadfa'u qimatal imarati qa'iman. Wannan yana faruwa da da ma yanzu. Inda ne mun sa a zahiri yake ana kwata kaki ko kaso, a ƙwace ma gona, ko a ƙwace ma gida, ko a ƙwace maka filin gida ta hanyar sarakunan da. To kila ka daga kara, tunda ko yanzu akwai ma'aikatu a wasu jihohi masu suna Public Complaint Commission. Public Complaint Commission. Duk da yake dai da yawa daga wuraren suna ne kawai. Amma inda suna aiki, su Public Complaint Commission su suna saman kotuna fa. A jihohinmu na arewacin Najeriya akwai su. Na san wasu jihohi masu irin wannan ma'aikatun. Yawwa, suna aiki kamar aikin kotu, amma su suna saman kotu, kai suna ma saman gwamna bisa dokar da ta aza su. Kenan da a ce yau gwamna zai zo ya ƙwace ma gona, to kana da dama ka je wajen Public Complaint Commission. Wasu ɗin suna musu permanent commissioner. To wannan commissioner kana kai mai ƙara cewa gwamna mai ci ya ƙwace ma gona, a yi makadi. An gane ko? Sai a yi makadi tiriyan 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 a ƙwace ma gonarka. To yanzu permanent commissioner wanda gwamna ya naɗa yanzu me ka yi da shi? Zamanin siyasa. Ka gani? Sannan kana iya ƙara cewa alƙali ya ƙwace ma kaza, ko alƙali ya yi ma hukuncin da baka gamsu da shi ba. Wakinan marakon ka kai kotu ta gaba, yanzu kana ƙarar zalunci ya maka, ba wai shari'a bace baka gamsu da ita ba. An gane ko? Da haka wannan suna da ikon su gaito alƙali sai zama da shi, da an bincika an gano a ƙwace ma haƙƙinka. An gane wannan ko? To mu ɗauka an yi haka. Subhanallah. A kashe fankokin nan, ina ga a kashe fankokin nan. Ga mata nan. Sola ce. Yana. To an fashe wannan ko? Idan haka ne sai aka cimma ƙasar ta zama taka ko gonar. An gane wannan ko? To amma ko da ta zama hannunka, an riga an mata shuke-shuke, an yi mata gine-gine da sauransu da sauransu. Shi yake magana wa mustahiqqul ardi ba'da an amarat, wanda ya cancanci mallakar ƙasa bayan an riga an raya ta, an yi gine-gine ko an yi shuke-shuke. Yanzu da za a yi shine ya dafa wa qimatal imara, zai ba da ƙimar wannan gine-ginen da an ka yi, tunda da ai babu ko wannan shuke-shuke, sai ya basuwa, sai a bashi gona ta yi ƙa'iman, wato zai ba da ƙimar ce a matsayin ginin gani ana gani.
In ya rushe kuma.
In ya rushe kuma, to dama ya rushe. In akwai wani abin amfani a rushe ɗin, ya ba da ƙima wani abin amfani. Ƙila ginin ya rushe amma kuma akwai foundation wanda ana yatar da ginin ta hanyar shi, sai ya basuwa. Ko kuma idan bishiyoyi ne, ƙila mangoro, lemu da sauransu sauransu, ya ba da ƙimar wani abin ƙa'ima a matsayin su tsaye, Don me an ka a matsayin tsaye? Ai yanzu bishiyar mangoro idan aka sare ta, ta koma itatuwan banza. Amma in tana tsaye fa, tana da kima yanzu, ko ta da 'ya'yanta, sai ya bashi.
Icen ya bushe.
Yau haka ma idan ita ya bushe haka ya zama kore, shi ma yana ya danganta ne daga kimar abin yake. Qa'iman. Fa in aba, idan kuma ya ƙi, ya ce a'a, shi gasa ba zai yadda ba, bai yadda, sai dai a bashi duka. To ba a bashi duka ba, za a bashi duka ba. Wannan sabanin adalci ne. Sai ce dafa'a ilaihi mushtari qimatal buqa. Yanzu a dawo a akasi barahan. Yanzu yadda za a yi shine a dawo wajen shi wanda ƙasar take hannun shi. Shi ma yana yi wa kwata an kai an ka bashi ko ya saya, ba shi ya kwacen ba. To a dawo wajen shi yanzu a ce to yanzu ka sai ƙasar kai, tunda ka da gine-ginenka, ka sai ƙasar barahan a matsayinta na fili fallau. An gane ko? Fili fallau. Shikenan sai ka bada kuɗi, sai ka zauna, dama dai zauna kake. An gane ko? Sai ce fa in aba, idan kuma yaƙi shi ma, shi kuma galibi irin wannan sai idan dai baya da kuɗin ne. In ba haka ba ai tun daga ana barazanar ma ƙwace wurin gaba ɗaya, an yi sa'a wancan ya ce ba zai saya ba, kaga sai ɗan abin zai basuwa ya gyara zaman shi, kila baya da. Kana sharikaini, to duka su biyu sai su yi tarayya bi qimati mali kulli wahidin, da ƙimar kowanne da haƙƙin da aka gare shi. Shi wancan zai zauna haƙƙin gonarsa, wannan ya zauni haƙƙin gine-ginensa ko gidansa ko ɗakunansa ko shagunan shi. Kenan ana iya a nemo na uku ya sai wajen gaba ɗaya. In ya sai wajen, sai a ba wanga ƙimar gona ta yi, ƙasa ta yi, shi kuma wancan a ba shi ƙimar gine-ginen shi. Kaga kana sharikai ne, tunda kowane su ba wanda adda. Allah ya samu gane. Wal ghasibu, duk abin da ke kawo wannan jama'a rashin zartar da doka. In ba ka inda kowa ya da cewa hukuma tana saman shi, kakka ɗauki cewa wai wane shakhsiyan shi a hukuma, la, ɗauki cewa hukuma shari'a ce a hukuma, da haka kowa ya kai kana ƙarƙashin shari'a. Inda kowa da ya gamsu da haka, da mai mulkin da ake mulka, shikenan. Ka ɗauki cewa wannan kujera ta gwamna kujera ce, amma kai da ka zama samanta sunanka mutum, ta haka ana hukunta ka kowa ya kai. Shugaban kasa ma haka. A yadda Allah kalla a yadda cewa kotuna a basu aikin su yadda ya kamata, ta ban sauƙi zai. Amma dai mun ga matsalolin da suke faruwa. Allah kama canji na alkhairi. Wal ghasibu yu'maru bi qal'i bina'ihi. Kaga idan ɗauko abin tiriyan tiriyan yana buga misalai, shi ma wannan yana yawa, shi wanda ya kwacen gonar ko gidan ko filin gidan, wato shi ne ya yi gine-ginen da kanshi. To idan hukuma ta hau kanshi ta samu iko bisa garai kowa ya shi, to shi kam za a umarce shi cewa ya rusa gine-ginen shi. An gane? Ya rusa ginin shi. Bi qal'i bina'ihi wa zar'ihi, da kuma shukarsa, wa shajarihi, da kuma itatuwansa. Za a wannan ne saboda a ɗanɗana masa kuɗarsa. Ba wai don ginin bai da amfani ba, ba wai don bishiyoyin ba su da amfani ba, ba wai don ana sa ɓannata dukiya ba ne, a saboda wannan ya zama izina ga masu hali irin nashi. An gane wannan ko? Yawa. Wa in sha'a a'atahu rabbuha qimata dhalika nuqdi. Amma in ya so, shi mai kwacen yana iya bawa mai wurin ƙimar wannan Rushi gidan da za a yi ko kuma wannan bishiyoyin, shine washajari, da kuma itatuwan, mulkan, a matsayin ga suna an riga an rushe su. To wannan yana zama wa sura biyu: ko dai zan shi wanda ya ƙwace wurin yana iya rusawa da kanshi, wanda mun san wannan wahala gare shi. Galibi wanda ya ƙwace maka abu ya fi ƙarfin ka kenan, ya fi ƙarfin ma ya zo ya rusa abu da kanshi. Sai suka ce mu ɗauka cewa shi wannan itatuwan ko wannan gine-ginen, inda za a rusa su gaba ɗaya suna kwance tsakanin katakon da sili kila da kwanon ko bishiyoyin wannan itatuwan da za a sare, kila suna kwance suna naira misali 10,000. An gane ko? To amma ƙimar aikin da an kai fa kila yana share naira 4,000. To yanzu kai mai wuri, idan kai ne ka rusa da kanka, sai ka bashi naira 6,000. An gane wannan ko? In kuma kai ne ka ɗauko masu rusawa, har waje da ka bashi naira 6,000, tun da kai da za ka sallami masu aiki. Duka wannan idan har mai ƙwace ne ya ma gine-gine fa ake magana, don son muke yi a ɗanɗana masa kuɗansa, sannan kuma mai hali irin nashi kada ya yi. Shi ne ce ba da ƙimati ajari man ya kala wa zalika, bayan ƙimar ladar wanda ya ciccire wannan gine-ginen. Sai ce wala shay alaihi fi ma la qimata lahu, amma babu komai akan shi cikin abin da bai da kima, kamar misali kila shiga shiga wanda ba su ma fara inuwa ba ko yaya ba, ko kuma kasance ana fara gini an zaɓi bulo ɗaya, biyu, uku haka dai shikenan. Wannan dan an rusa shi ba wata matsala bace gare shi. Shi ne ce ba da al-qal'i wal hadami, bayan an cire gine-ginen ko kuma a rusa wannan gini. To kasancewar lokaci ya riga yana, za mu dakata sai wani mako idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.